Duk lokacin da ka kau da kai, to Allah zai shiga cikin abu. Wataran sai ka ga wani abu ne da a rayuwa ya zama maka jini a cikin jikinka, wataran sai ka ga kana kyaman abu. Eh, kana kyaman abu. Allah ya shiga cikin al'amarin. Amma duk lokacin da ka biye maranka, idan abu ya taso maka, za ka sadu da ka bi sabon Allah. Duk lokacin da ya taso maka, za ka sadu da ka bi. Duk lokacin da sabon Allah ya taso miki, za ki sadu da ki bi. To yaushe za ka shirya? Mala'iku ne za su zo su kama ka su gyara ka? Ba. Dole za ka fi ƙarfin zuciyarka bisa neman taimakon Allah. Wa amma man kafa maqama rabbih, sai ce wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'awa. Allah ce aljanna ce makomarsa. Ya ji tsoron Allah, ya hana ransa abin da take so. Allah ya ce aljanna ce makomarsa. Kenan kaga duk wanda yake jin tsoron Allah ya biye maransa, kaga wuta ce makomarsa.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. Allah ce baka ga wanda ya riki son zuciyarsa ta dawo abin bautarsa ba. Shi inda yar zuciyarsa ta karkata, in yanzu yana so ya sha wiwi kawai zai tashe ta, in yana so ya tafi wajen fasikancinsa zai tashe ta. Shi duk abin da ta sa shi to yana gaba. Allah ya ce to son zuciyarsa ta zama abin bautarsa. Eh, ta zama abin bautarsa. Shi kuma Allah ana bin sa ne kana so baka so, kana so baka so. Yana daga cikin abin da ke kai mutum kusa zuwa ga tsoron Allah shine tuna haɗuwa da Allah. Mutumin da yake yawan tuna mutuwa, yake yawan tuna kwanciyan kabari, yake yawan tuna haɗuwa da Allah, to yakan yi kusa da tsoron Allah. Karka yadda ka dinga wofanta. Wata rana Abdullahi dan Umar yake cewa ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai wani mutum daga cikin mutanen Madina sai ya zo, fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, yayi sallama wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ayyul mu'minina afdal? Yace mishi cikin mu'mine waye yafi falala? Misali a ce duk masallacin nan mu mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma Annabi, a cikin mu kuma waye ke gaba da wani, waye fi wani falala? Fa qala salawatullahi wa salamuhu alaihi ahsanuhum akhlaqa. Annabi ya ce wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. Wani ko a wajen fitan nan aka taka mai takalmi sai ya nuna ransa ya ɓaci. Takalma sun fi dubu, ya ba za a taka takalminka? Wani kafin kafansa ya kai inda ƙasa yake, in ka fita bakin ƙofar nan ba shi ko tsalle bai isa inda yake so, dole takalma ne. Wadda yake da kyakkyawan ɗabi'a. Kada sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ayyul mu'minina akyas? To a cikin muminai waye fi basira da wayo da hankali? Fakala sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan. Yace wanda yafi yawan tuna mutuwa a cikin muminai kakab. Annabi ya ce waye fi wayo? Annabi ya ce wanda yafi tuna mutuwa. Wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, da kuma wanda yafi tanadin abinda zai biyo bayan mutuwa. Akwai wani bawan Allah da muke tare da shi, shi ɗaya daga cikin abin da ya fi razana shi a duk abu in ya shafi karatu shine a zo maganan kabari.
In dai an yi magana da yake alaƙa da kabari, to zai zabura. Mutumin kirki ne, muna kyautata mishi zato. Allah ya kai haske kabarinsa, Allah ya sa ɗan aljanna ne. In dai za a yi magana ko karatu haka ka, in dai an yi maganan kabari, to a ranar sai mun yi hira. Ce malam, za mu dage mu ci gaba da ayyukan alkhairi. Ran da ya rasu, ni na tsaya akan gawansa don mai sallah. Wallahi sai ina tuna wannan. Ce kullum maganansa kabari. Na ce gawa ne yau zai shiga kabari. Ya an iso wajen kuma kowa sai ya shiga. To haka ne. To yawan tuna mutuwa, yawan tuna wannan kwanciyar kabari, kabarin nan ko babu duka babu zagi, kwanciyar kawai, kwanciyar kawai, in dai za a barka da ranka, ai ya ishe ka. Malam, za ka iya zuwa ka yi wannan rayuwar yanzu da muke yi, ka shekara 70 ko 100 ka mutu, wallahi a kabari ka shekara 500 ba yi tashin duniya ba. Yanzu a nan Bauchi kawai makabartu nawa aka cika? An cika wannan ta ƙare, an cika wannan, an je an buɗe waccan, duk ga su nan. Wa yake ban kwana da mutane anguwansu kafin ya je kwanta a gun? Yadda ka ga kowa ya tafi na wala kai mara ka tafi, kawai sai dai ka ganka a gun. Wani kasuwa zai tafi Kano sari, sai dai a dawo ma iyalansa da gawa. Duk 'ya'yansa suna, "Baba sai ka dawo, baba sai ka dawo." Rabuwansu kenan. Haka ne. Akwai wani bawan Allah da ya rasu bai wuce sati 2n nan da suka wuce ba, a gareji ne ya kai motansa gyara, a gun yanki jiki ya faɗi. Tun da ya faɗin bai yi magana ba, aka kawo shi asibiti ya cika. To ina irin wannan rabuwan kenan. Annabi ya ce mai wayon cikinku, mai wayon cikinku. Kai, duniya malam, duniya tana wahalar da mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku kiyayi duniya. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Allah ya ce wala taghurrannakum alhayatud dunya. Wani bawan Allah da ya mutu mawadaci ne. Wallahi muna gun jana'izar, kafin a zo a yi sallah wannan motocin ɗaukan gawan suka tsaya. Wallahi dokta, wannan motan da aka ɗauke shi ko aikin gonansa ba za a je da ita ba. Allah, wallahi malam, ko aikin gonansa ba za a je da wannan pickup ɗin ba. Shikenan aka ɗauki gawan aka sa, duk manyan abokan sannan kowa yana cikin motarsa, wa'annan yaran anguwa su suka cika pickup ɗin aka tafi da shi. Ko mutum ɗaya cikin abokansa ba wanda ya shiga motar da aka ɗauke shi, kowa da motarsa. Ka je makabarta, shikenan, abin da ya rage su kawo muku shinkafa ma 'ya'yanka. Wani in ya tafi ya tafi kenan. Da kuma da ka samu ko abinci tare suke ci a cikin gida. Yanzu yaran ya da su rayu ba ruwansu. Kar ka yadda kama duniya wannan shigan, kar ka mata wannan shigan. Kana yi.
ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر.
Eh, haka ne. Allah ya ce alhakumut takathur, tara dukiya, alfahari, ayi kaza. Allah ya ce ya shagaltar da ku hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce sai ga ku a makabarta. Allah ya ce kun kai ziyara. Eh, Allah ya ce kun ziyarci makabarta. Haka ne, kar ka yadda. Wallahi malam, rayuwa tana cike da darussa, darussa masu yawa ga mai hankali. Shi yasa wurare da yake ji Allah ya ce wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce ba masu faɗa kuwa su wa'azu, Allah ya ce sai masu hankali. Ka yi tsam ka kalla, wata ran ka ɗauki matsayin darasi makan ka, ɗauki asamin makanka, anguwanku ka zauna, iya abin da ka sani ka yi ƙoƙarin tuna wadda ka san a anguwan sun mutu, ka dinga lissafo su. Baban wani ya rasu, baban su wani ya rasu, maman su wani ta rasu, wan su wani ya rasu. Za ka yi ta ganin ayoyi. Kai nawa ka ba ma Allah da ya barka? To dama ce, dama ce. Annabi ya ce aktharuhum lil mauti dhikran, wadda yafi yawan tuna mutuwa, wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, yafi kuma tanadin abin da zai biyo bayan mutuwa. Ka shagalta da wannan. Duk abin da zaka yi a rayuwar duniya, in Allah ya halatta maka, ka je ka yi kayanka, amma ka fifita wannan, ka fifita wannan.